Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Taskar Masoya. Har yanzu muna cikin littafin Ƙasaita, yanzu ku za mu ci gaba. Baba, ka yi mini afuwa akan abin da na aikata maka na rashin kyautatawa. A baya na yi alkawarin ba za ka ƙara kama ni da wani laifi na rashin kyautatawa ba. Sai na ji ya rage sautin muryarsa ta koma zuwa yanayi na rawa, ya ce, Baba, yanzu ina son abin da kake so, kuma zan iya zama hana har abada da abin da kake so. Ya yi shiru, daga haka bai sake cewa komai ba. Yanzu me kake so in yi maka kuma bayan ka riga ka kunyata na a idon jama'a? Yana kallon sa ta wutsiyar idanuna, ya ja jikinsa ya matsa sosai kusa da kafafun sarki. Baba, ka yi min hukuncin duk da kaga ya dace da ni, wallahi zan ɗauka, matsawar dai yin hakan zai huce zuciyarka ta yi sanyi a bisa fushin da kai da ni. Ka zaɓi dai daga cikin abu biyun nan, aurenka ko sarauta. Baba, duk wanda ka zaɓar mini wallahi ina so. In zaɓa maka ka ƙara yi mini yanda ka ga dama? Baba, ka yi haƙuri don Allah, wallahi kuskure na ne, amma ba zan ƙara ba har abada, na yi maka wannan alƙawarin. Kuma ka zauna, zan yi tunani a kanka, ke kuma ki gaya mini gaskiya, za ki iya zama da shi ko kuwa? Duk hukuncin da ka yanke ya yi mini nema, tashi ki je ciki. Na gode. Na miƙe jikina a sanyaye, na nufi cikin gida. Ina tufkawa ina warwarewa. Tsayin mintuna 40 Yarima ya yi shi da mai martaba, amma ni ina kwance saman lintsimemiyar kujerar mama. Na yi lamo alamar bacci nake yi. Ina ji ya shigo, suka shiga ƙuryar ɗaki shi da mama. Sun ɗauki mintuna sun kai 20 sannan suka fito tare. Ina jin shi ya sallama ya fita. Bayan sallar la'asar ne mai martaba sarki ya sa aka kira ni zuwa fadarsa ta cikin gida. Zan iya kiran lokacin da 4:30 na yammacin ranar. Ni da mama muka shiga fadar wacce ita ce 'yar rakiyata. Wani sanyin daɗi ne na ya sauka a zuciyata a lokacin da mai martaba ya ce mama ta zauna ita ma. Ba mu fi minti 2 ba da zama ba sai ga Hajiya Kilishi ita ma ta shigo. A nan sarki ya umarce ta da ta zauna. Wanda dama alamar ta nuna sarki ne ya aika a kira ta. Maganganu, misalai, nasihu da suka yi mini yasa a take na ji zuciyata ta karaya akan duk wani abu da na ƙudura akan Yarima na game da wahalar da shi da na yi. Lallai Yarima ya samu yabo a wajen mahaifansa da kishiyar mahaifiyarsa, wato Hajiya Kilishi. Ta faɗi ire-iren halayensa da suke ji. Ita ma sai na dinga jin sa a zuciyata. A take kuma na tunano kalaman Anti Salwa wa'inda ta karantar da ni tsantsar so kuma meye shi da tafiyar da ake yi da wanda ake so. Na dawo hayyacina lokacin da na ji mai martaba ya ce, ‘Yata, ina fatan za ki gafarta wa mijinki abubuwan da ya aikata miki a baya na rashin kyautatawa, saboda ya yi nadama, ya nuna ba zai sake kwatanta miki kamar su ba. Ya nuna mini yana son matarsa kuma yana son zama da ke. Yabo, nasiha da maganganun da mai martaba da iyayensa suka yi mini shi ya sanyayar min da jikina. Sannan sarki ya yi mini alkawarin yi wa Yarima hukunci matsawar bai gyara halayyarsa ba. Ya tabbatar mini da sati ɗaya ya bani, idan har na ga ba daidai ba a tare da shi in gaggauta sanar da shi. Irin maganganun mutane da suke yi mini sun sa na ji alamar ɗan ɗigon wani abu a cikin zuciyata, wanda na tuno da anti ta ce wai shine alamun da ake kira su. Ƙarfe 6 saura mintuna 17 motocin Yarima suka shiga gidan gidan. Wai sai na ji na tsinci kaina cikin wani irin nishaɗi da farin ciki mara misaltuwa. Mu ma muka sauka inda aka ajiye motocin gidana. Yarima na hango a tsaye ya jingina da ɗaya daga cikin ragowar motocin da aka ajiye a rumfar ajiye motoci. Dukkan hannayensa ya saka sa aljihunsa, ƙafafuwansa kuwa ya harɗe su a waje ɗaya. Tabbas sai na ga ya ƙara yi mini kyau, ko kuwa dan baƙar t-shirt ya saka a jikinsa ban sani ba, ko kuwa ita ce ta taimaka wajen ƙara masa haske ba na ce ba. Saboda yana hango motocina sai na ga ya yi saurin miƙewa tsaye sosai. Murmushin da nake yi kuwa ni na san ya shiga har cikin zuciyata. Motocin na tsayawa shi ma na ga ya ɗan taho alamar zai iso ga motata. Ganin an buɗe mini na fito shi yasa na ga ya yi tsaye cak tare da mayar da ajiyar zuciyar da ta fito masa fili, wanda ya ta cikin limshe idanuwansa duka biyu. A hankali na ga ya zaro hannu ɗaya daga cikin aljihunsa ya shafi gashin kansa da shi, sannan na ga ya buɗe idanuwansa ya ɗan ɗaga su kaɗan ya kalli ni.
Ni kuwa tuni har na kusa zuwa inda yake a tsaye, saboda ita ce hanyar da zan bi in shiga cikin gidana. Ni kaina na san na canza salon tafiya ko da ba a gaya min ba. Amma wani abin mamakin da na yi shine ina isa inda yake tsaye sai na ji ba zan iya yi masa magana ba, balle har ta kai ni ga tsayawa wajensa. Sai dai kawai na yi murmushi na raɓa ta gefensa na wuce. Kin tayar mini da hankali, kin daɗe sosai. Maganar da na ji ya yi daidai lokacin da na zo zan wuce ta kusa da shi. Na ɗan juyo da kaina, na ɗan kaɗa idanuwana tare da yin murmushin da na san ya ƙaya bayyanar mini da kyawun fuskata. Yar lotsawa gefen kumatuna ku ta bayyana a fili, wacce na tabbatar ita ce sirrin fuskata. Na juya na nufi gidana, a inda ina shiga falon wayar hannuna ta yi ƙara. Yarima daga an yi rubuta tare da lambarsa. Na yi murmushi na kanga wayar a kunnena. Hi, na faɗa a sanyaye. Muryarki ta yi mini daɗi a zuciyata, ita kaɗai dama nake son na ji ko hankalina zai daɗa kwanciya. Wake magana ne? Ban gane ba. Yasmin mijinki ne. Na yi murmushi na kashe wayar. Ina ajiye wayar 'yan mata suka yi mini sannu da dawowa, na amsa musu tare da ɗan ɓata mintuna 5 a wajensu domin in ba su nasu haƙƙin su ma. Na lura kuwa hakan ya yi musu daɗi matuƙa. Ina hawa ban tsaya ko ina ba sai hidimar wanka na, saboda ganin magariba ta kawo jiki sosai. Yau kam addu'ata ta sha bamban da ta kullum, tunda yau na yi ta ne akan Allah ya sa Yarima ya ci gaba da suna har abada. Ni kuma Allah ya sa in ji ina son shi, in gane son in aikata shi ni ma a aikace. Allah ya sa in dinga yi wa Yarima biyayya akan dukkan abin da zai umarce ni da shi. Ƙarar wayata ta ɗan sa na waiga na kallo saman gadona har na kawar da kaina, manufata ba zan ɗauka ba, sai na yi tunanin ko antina ce. Wannan tunanin ne ya sa na miƙe cikin ɗan hanzari na isa ga wayar tawa. Yarima na ga an ƙara rubutawa ɓaro-ɓaro, na yi murmushi na kan ga wayar a kunnena. Don't say hello to me, saboda muryarki na rikita ni da yawa. Ina gayyatar ki cin abinci ƙarfe 8 na daren yau. Ina fatan za ki kasance da ni. Kafin yi magana har ya kashe wayarsa, na koma da baya na kwanta saman gadona, na lumshe idanuwa na haɗe da sakin murmushi mai daɗin gaske. Nan take na tambayi kaina, shin ko dai ina son Yarima ne? A take na ji ƙwayar idanuna na karanto mini fuskarsa. Shin ko wannan shi ake kira so? Mai saurin tashi ina girgiza kaina, kai a'a, ni na san ba na son Yarima. Na yi tsaki na miƙe na nufi ƙasa wajen 'yan matan gidana. A hankali suka dinga bani labari a nan har na dinga zolayarsu da cewa kowace sai ta gaya mana sunan saurayinta. Muna cikin haka wayar da ke falo ta ɗauki ƙara, tana nuna mana alamun an bugo waya. Mansura ce ta yi saurin zuwa ta ɗauka cikin sakan ɗaya da kanga wayar a kunnenta. Naga ta yi saurin durƙusawa ƙasa, sannan na ji tana gaishe da mai magana. Yadda take yi tamkar tsaye yake a gabanta, sai dai na ji ta ce to ranka ya daɗe. Da sauri da sauri na ga ta iso gabana bayan ta ajiye kan wayar ta tsugunna tamkar tana neman in gafarta mata daga wani laifin da ta yi mini, sannan ta yi magana. Allah ya taimaki Gimbiya. Yarima ne ya ce ki ɗauki wayar hannunki. A take na ji gabana ya faɗi, wanda ya daidai da kallon agogon da ke manna a kusurwar falon. Ƙarfe 9 saura mintuna 18. Nan na tuno da cewar fa ya gayyace ni wai za mu ci abinci ƙarfe 8 na daren yau. Kenan na ƙara lokaci akan lokacin da ya bani. Cikin ɗan gaggawa na nufi sama, tun kafin na isa falon sama na ji wayar tana kukan kirana. Na yi saurin gudu na isa tare da sa hannuna na kan ga wayar a kunnena. Hai, na faɗa cikin muryar da tafi kama da ta marar lafiya. Na san kin gane na samu kaina cikin son ganin ki, shi yasa kike wahalar da ni ko? Shi ma tamkar ba shi da lafiya haka ya furta magana. I'm sorry, ina jiran ki. Bai jira na mayar masa da amsa ba, na ji ya sake kashe wayar. Na ƙurawa kan wayar idanu tamkar zan ga hoton Yarima ne a ciki. Na yi murmushin da ya ratsa jijiyoyin jikina sannan na miƙe. Ƙarfe 9 daidai ina gaban madubina ina kallon jikina. Riga da siket ne na atamfar Super Holland, ɗinkin ya bi jikina matuka tamkar a jikina aka ɗinka shi. Babu wani kwalliya a gaban ɗinkin sai dai buɗaɗɗen wuya ne mai zagayayye. Sai kawai dogon zip tun daga saman wuyan rigar zuwa bakin ƙugunta, wanda makamin zuge shi Za mu iya cewa ya yi kama da ɗan ƙaramin zobe. Shi kuwa siket ɗin irin ɗinkin nan ne wanda ƙasansa yake buɗewa sosai, ma'ana fish. Takalman da na saka ba su da wani tsini sosai, mayafin jikina kuwa kalar takalmin ne wanda suka yi shige da ɗaya daga cikin kwalliyar atamfar, wato ja. Turare na mai sanyin ƙamshi na ɗauka na fesa. Na feshe jikina da shi sosai, wanda wayar GSM ce mai kalar ja a hannu. Na yi murmushi sannan na tambayi kaina, shin me yasa nake jin farin ciki a zuciyata ne? Na lumshe dara-daran idanuna haɗe da tunanin wai ga Yarima nan zai rungume ni ta bayana. Na buɗe idanuna da ɗan sauri har da ‘yar ƙara haɗe da ɗan tsalle na, tamkar da gaske ne hasashen nawa. Na yi dariyar da na ji tamkar yau ne ranar da aka yi mini wahayi da farin ciki, sannan na nufi gidan Yarima. Falon ƙasa na yi sallama na shiga, kafin in rufe baki mutane sun kai bakwai suka zube a gabana suna kirari da gaisuwa a gare ni. Na amsa musu cikin nuna ni ma fa 'yar mulki ce. Kafin ƙarasa wajensa tuni an malala min wata lallausar dadduma a wata kujerar da take kusa da tashi, da alama ta mulkinsa ce. Yarima kuwa yana kwance a gadon mulkinsa mai kama da katifa, ko in ce kujera mai hannu, amma mai faɗin gaske. Banda fitilu da ke zagaye da ita, ita kanta katifar mulkin sai ka tattaka hawa biyu sannan ka same shi a na ukun kwance nan kamar kana hawan matattakalar bene. Yanda yake a kwanciyar rigingine ne, wayoyin hannu da na gida sun zagaye shi sun kai guda bakwai, amma kai da ganinsa ka san hankalinsa baya wajen mutanen da yake zagaye da su, suna ta fadanci a gabansa. Su ma za su kai su takwas daga kwancen da yake, kawai ya waigo da kansa ya kalle ni. Haragar lumshe idanuwa ya yi mini wacce zan iya cewa ta bayar da ma'anoni da dama. Gaisuwa, yau kin min lefe da yake kin fahimci ina son ganin ki ko? Cikin nuna ban fahimci mai yake ciki ba, na ɗan ɓata fuska alamar na ji haushi. Nan take na ga yana girgiza kansa, sannan ya juyo ya kalli mutanen da suke gurin guda biyu, wasu a wajensa suna yi masa fifita ya gyara shi, banda kirari da suke zuga masa, wasu kuwa suna a kaina, ni ma ana yi mini nawa fifita. Kallonsu kawai sai na ji suna cewa mun barka lafiya ranka ya daɗe, godiya muke yi. Kafin su ce sun yi gaisuwar nan da suke, ko in ce sallama, tuni wani dogari ya iso gabana da faranti a hannunsa ya lulluɓe da farin yanki. A take na fahimci komai, wai in ina so in yi musu kyauta. Nan ɗan sunkuyo kaɗan na ɗauki bandar uku na miƙa wa na kusa da ni da hannu, ya yi masa inkiya da saraba. Ai kuwa na sha godiya da kirari irin na ƙwararrun dogarawan cikin gidan sarauta. Cikin mutanen ukun falon ya koma ya shiru, daga ni sai Yarima da ke kwance kamar mai jiran motar asibiti ta zo ta ɗauke shi. Mun samu mintuna 2 a haka sannan na yi murmushi na ce a zuciyata mulki sai mai shi, sai kuwa ɗan da ya gaje shi, ƙasaita sai sarki, sai kuwa jinin da ya fito daga sarauta. Na girgiza kaina sannan na yi murmushi na miƙe tsaye na nufi inda yake kwance. Dole in zamo ƙasan shi ta wani ɓangaren kamar yadda anti ta faɗa mini. Matattakala biyu na hau sannan na zauna a gefe ɗaya. I'm sorry, na faɗa cikin sanyin murya. Ya juyo da fuska ya kalle ni, kunyarsa ta sa na sunkuyar da kaina. Ina jin motsawarsa, ashe matsowa ya kama yatsun hannayena gabaki ɗaya. Yasmin, kin firgita ni sosai. Kin tayar min da hankali. Kin saka mini rashin walwala a jikina. Ya sumbaci tafin hannuna, na ɗan yi saurin janyewa, nuna alamar kunya. Ya ɗan juya kansa daidai nan yana yake magana. Yunwa nake ji, ki taimaka min da abinci. Na sa tafin hannuna na ɗan ture shi kaɗan. Ba kya so ko? Tashi mu je ka ci abincin, na faɗa cikin muryar sassarƙewa. Ina jin sa ya koma da baya ya kwanta da ƙarfi tare da sauƙi ajiyar zuciya. Na juya na kalle shi yana mayar da numfashi. A hankali ya juyo muka haɗa ido, na yi saurin miƙewa. Sai na ga ya yi murmushin kunya ta kama shi. Shi ma sai ya miƙe, alkyabbar da ke jikinsa ya ƙara gyarawa. Sannan muka nufi wajen cin abinci. Sai da muka isa sannan ya cire alkyabbar ya miƙo mini. Na karɓa sannan na tafi ga ɗan ƙarfen da ake ajiyewa na rataye ta a jiki. Ina juyawa na gan shi tsaye sai kallo na yake yi. Muna haɗa ido muka sakarwa junan mu murmushi gaba.
Zan tafi idan kana yawan kallo na. Dole ne in kalle ki Yasmin, saboda kin canza mini rayuwata ga baki ɗayanta. Kin mayar da ni tamkar wani wanda ba shi da jini a jikinsa. Ka gani ko? To ki yi haƙuri, ba zan daina ba fa. Na juya alamar zan tafi. Zo, na daina. Ya ɗauke fuska ya zauna sosai. Na iso na tsugunna a gabansa domin zuba masa abinci. Tuwon niƙaƙƙiyar shinkafa ne miyar da gwargwajajjen naman kaza wacce aka yi ta da agushi. Ya yi kalar kore-kore da gani ya sha koki, abin ba a magana. Shi kuwa tuwon ya sha naɗi a leda tamkar a hotel aka nannaɗa shi. Na zuba masa sannan na buɗe ɗaya kwanon farfesun da gwargwajajjiyar hanta ne. Shi kuwa ɗayan farfesun kifi ne wanda Hausawa kan ce masa ragon ruwa. Gashi ya sha albasa mai taushi a cikinsa. Da gani an saka shi a injin ɗin zare kayan kifi, ko kuwa in ce inji ɗin da ake cire ƙaya a cikinsa. Na miƙa masa, kefa ni na ci a gidana. Ya yi murmushi. Sam ban amince ba, ni dai na san kunyata kawai kike ji, amma tsaya ki ga yadda za a yi. Ya miƙe tsaye daga inda yake yi, ni kuma dama a tsayen nake. Ya isa makunnin fitila ya kashe ta. Dawowar da zai yi sai ya rungume ni a jikinsa, ya yi ajiyar zuciya. Sorry, ban lura da ke ba, ɗa cikin raɗa. Sannan ni kuma na zame na zauna. Zaunar da ni ya yi daidai da kamawar wata 'yar fitila mai duhu wacce haskenta kawai kake iya gani. Amma ba za ka ga mutum ba sam, sai dai ka ga launin hasken. Yanda nake zaunan nan haka ya zo ya zauna kusa da ni, a hankali ya dinga lalubo bakina yana saka min tuwon nan, shi ma a haka yake cin nasa. Idan na girgiza kaina shi ma sai ya ce ya ƙoshi. Ni kuwa na san Yarima yana tare da yunwa sosai saboda tashin hankalin ya samu kansa a ciki, na ganin zai rasa ni. Cin abincin da ya kamata a yi shi cikin minti 15 sai gashi mun kwashe kusan awa ɗaya muna abu ɗaya. Na gane haka ne a lokacin da na iso kicin domin ajiye kwanukan abincin da muka ci. Ni kuwa na yi tsaye a kicin ɗin na rasa me ke damun jikina, saboda wasu abubuwa da nake ji suna yi mini yawo tamkar kiyashi na bin jikina. Shin ko shi ma soyayya ne hakan ban sani ba. Shin ko na kamu da ciwon son Yarima ne ni ma? Kamar yadda na ga duk ya yi laushi akan ciwon da ya kama zuciyarsa da kuma gangar jikinsa. Wai shin wannan shi ne so? Motsin da na ji ya sa na yi saurin ci gaba da har haɗa kwanukan tamkar dama aikin da nake yi ɗin kenan. Sannu da aiki, na juyo na kalle shi, ya jingina da gefen ƙofa, ya rungume hannayensa a bisa ƙirjinsa. Murmushi kawai na yi masa. A zuciyata na ce lallai Yarima yana son ƙananan kaya, saboda riga mai dogon hannu da take jikinsa wacce ya ɓalle wa maɓallan gaban rigar. Ki bar shi, da akwai masu gyarawa. Na sunkuya wajen famfo na wanke hannuwana, sannan na iso inda yake tsaye na tsaya saboda ya bani hanyar da zan bi in wuce. Maimakon ya gafara in wuce, sai na ga ya rakuɓe gefen ƙofar sosai, ma'ana in zo in wuce, wanda ya yi mini alamar da hannunsa ɗaya. Duk da dama idanuwansa tsaye suke a kaina suna yi mini kallon kamun barewar damusa a jeji. Ma'ana tamkar idanuwansa za su lumshe gabaki ɗaya. A hankali na zo na raɓa zan wuce, sai da na shiga tsakiyarsa sai ya saka hannuwansa ya kare ni, wato ya saka ni tsakiya, sai da ya lumshe idanu ya buɗe ya ɗan girgiza kai alamar kana son faɗar wata magana, sannan ya yi magana. Ina za ki je? Kina da gidan da ya wuce wannan ne? Eh, na faɗa cikin sanyi. Wanne kenan? Wanda iyayena suka saka ni a ciki. Ya ɗan juyar da kansa ya kai sau huɗu sannan ya dawo da kallonsa gare ni. Ina so da ki yi mini wani aiki. Na me kuma? Mu je sama ki gani. Dare fa ya yi, 10 ta wuce. Sai aka yi yaya? Na yi murmushin jin kunya. Na ji, mu je in yi maka ko na tafi kada in yi dare. Matata ce take ce za ta yi dare a wajena? Yasmin ya faɗa a daidai lokacin da ya sauke hannuwansa na wuce. Sama na isa wanda shi dama yana biye da ni a baya. Kujerar da ke kusa da gado ita na zauna, shi kuma a zagayen gadon da ke tsakiyar ɗakin ya zauna. Ina kallo ya janyo durowa kusa da gadonsa ya ɗauko wata babbar ambulan mai fulawoyi ja a jikinta wanda ita kuma Blue ce mai haske, ma'ana light blue a turanci. Ya ɗago ya kalle ni, ni kuwa dama shi nake kallo. Zo ki gani, na yi murmushin zuci na miƙe saboda tunanin me Yarima ya mayar da ni. Yarinya ko me? Na iso na zauna a gefe ɗan nesa da shi, ya miƙo mini na karɓa. Ina mai mayar da hankali akan ambulan ɗin. Ki buɗe mana. Ban ce komai ba na buɗe ta. Littattafai ne guda biyu wanda yanayin hoton da ke jikinsu da sunansu ya nuna mana cewa Nobel ne. Na ɗora su a cinyata saboda jin da sauran wani a ciki. Alawan cakuleti ne a ciki. Ina zarowa na ga an rubuta Bounty a jiki. Na ɗago na kalle shi wanda kallon ya nuna alamar tambaya. Taimaka mini zaki ki karanta mini su, amma yau fa, yau mu fara da ɗayan. Duk da na san da wuya mu yi kwata a yau, amma ƙila ma yi sati muna karanta shi. Cakuleti kuwa matata na siyawa saboda na san za ta iya taya ni hira. Ita kuma za ta ɗibe mata kewa. Yaya can ƙarshen gado ya kwanta irin kwanciyarsa da ya saba ta sarauta, wato rigingine. Sannan ya yi fulo da tafukan hannayensa. Ya mari da idanunsa ya lumshe. Na girgiza kaina sannan nima na gyara sosai na sa fululluka na tare bayana sannan na soma karantawa. Ni kaina na san muryata ta yi daɗi a wajen karatun, na san kuma duk mai sauraron karatun zai ji daɗin muryata saboda dalla-dalla nake yin sa cikin cikakkiyar nutsuwata. Aƙalla ni na san na ɗauki mintuna 30 zuwa 30 da 'yan mintuna ina karantawa. Sannan na ɗago kaina na kalli Yarima wanda na ji yayi shiru, ni a tunanina yayi bacci, amma sai na ga ya ɓalle maɓallan gaban rigarsa gabaki ɗaya. Ni kaina na san Yarima na da gashin da ya kwanta a ƙirjinsa dalilin ganin nan kuwa. Ɗakinsa da na taɓa shiga na same shi yana bacci a ƙasa, amma abin mamaki sai na ga yau ya fi na ranar yawa nesa ba kusa ba. Gashi baƙi ƙirin da shi kwantacce tamkar su jariri. Na yi saurin mayar da kaina ga littafin da ke hannuna, amma kuma sai na ji na samu kaina da son kallonsa. Duk bayan 'yan mintuna nakan ɗagowa na kalle shi, sai na ga baki ɗaya rigar jikinsa ta bar jikinsa ta sauka saman gado. Cikinsa zuwa cibiyarsa, ƙirjinsa da ƙafafuwansa duk a waje suke. Take na ji jikina na neman kama rawa. Me wannan haka? Ni dai na san har yanzu ba na son Yarima, sai dai na san ina bala'in jin kunyarsa. Na mai da kaina ga karatun da nake yi, amma ni kaina sai na ji muryata ta canza. Numfashina kuwa yana neman ya tsaya. A zuciyata nake rayawa cewa in ajiye littafin in tafi gidana kawai. Madadin in ji ƙwarin gwiwa sai na ji tamkar an sare mani gwaggwas ga gwiwoyina. Cikin haka da nake ji kawai sai na ji Yarima na kiran sunana a hankali. Jin kiran sunana ma sai na ji ya ƙara sa ni na shiga wani yanayi. Na dawo daidai saboda tunanin ko Yarima ya fahimci na shiga wata matsala ne da na san ba zan iya faɗar ta ba. Kiran sunana ya kamata a ce ɗaya ne ko biyu, amma tun da Yarima ya fara shi ban ji ya tsaya ba. Tun na ci gaba da karatuna, hazamin na sauke littafin daga hannuna a hankali zuwa ƙirjina. Kallona sai ya koma ga Yarima da yake kirana, wanda idona ya hango ƙirjinsa na fitar da numfashi da sauri da sauri. Wani mashi ne na ji ya dirar mini a tsakiyar kaina, jikina na ji har ya ɗauki rawa cikin sakan ɗaya saboda kiran da Yarima yake mani ya fi ƙarfin a tsaya ƙirgawa. Littafin saman ƙirjina wanda hannuwana suke taimaka masa ya zauna a ƙirjin nawa, sai na ji ya faɗo saman cinyata saboda hannuwana sun kasa ɗaukarsa. Jiri ne ya ɗauke ni ko kuwa suman sakan biyu ne. Ni dai na ji na silale na kwanta saman gado sosai a rigingine da nake, da ƙyar na ja fulo ɗaya ya tallafa mini kaina, amma duk wannan bai hana Yarima kiran sunana ba. Idanuwana, kaina, jikina sun yi mana nauyi da ba za su iya motsawa ba, balle har ƙwayar idanuna ta samu ganin halin da Yarima yake ciki. Ko ni kaina, shin me yake damuna ne? Me wannan? Ni na san ƙwaƙwalwata ta daina aiki, balle in tuno amsar abubuwan da suka tarar mini a cikin zuciyata suka danƙare mini. Me nake ji a jikina kamar numfashin mutum a hancina? Ƙwaƙwalwata na ji na karanto mini Yarima na bin jikina Hannayena da ke ware ya bi da hannayensa a hankali har izuwa tafukan hannayena, ya haɗa da nashi ya runtse su guri guda. Sumbatar wuyana na ji yayi, ya dawo hancina, bakina, buɗaɗɗen gaban ƙirjina da riga ta bata gama rufe sa ba. Ni na san ina ji, amma ba zan iya motsa ko da ɗan yatsana ba in har ya kai ni ga in yi magana. Ko ƙatar jikina ba zan iya ba, sai dai na san numfashina yana fita sama-sama. Ina jin shi, shi kanshi ya ruɗe, ya rasa inda zai kai sumbatar tasa. Ko ina ya karo da shi sumbata kawai yake yi. Haƙoransa ya saka ya zuge zip ɗin da ke gaban rigata. Nan ya yi ƙarfin hali zan yi magana. Amma madadin bakin da na samu da ƙyar na buɗe in yi magana, sai gani na tsaya da wani irin numfashi da ya kasa wucewa ciki zuwa cikin cikina, ya tsaya mana cak a maƙoshina saboda jin harshen Yarima yana lasar fatar cikina. Sai a lokacin na ji kamar na tunano ban sa shi mu ba, rigar mama ce kawai a jikina. To fa lamarin babba ne, Yarima yana neman wuce gona da iri, ni kuma ba zan yi alfasha da bakina ba. Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri daga gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.